Tambaya nake, ni baƙo ne daga ƙauyen Maidila nake.
Gaskiya ni matan aure ne, amma ga wasu malamai can, ka je ka tambaye su, ƙila su sun sani.
To, nagode, nagode.
Amin wa alaikum.
Malamai, sannunku.
Barka da zuwa.
Da Allah ina tambaya ne, na ga wata baiwa Allah can, shin ta ce mun zo in same ku. Wato na zo wajen ɗan uwana ne, na zo daga ƙauyen Maidila ne. Shine na zo in ɗauke shi, za mu koma ƙauye mu je mu dinga noma. Shine na ce bari in zo na tambayi wata baiwa Allah, ta ce in zo in same ku. Shine da na ce bari in zo in same ku.
To ya kamannin ɗan uwan naka suke?
Yana nan gajere gajere, baki baki, dogo dogo, fari fari. Ga inda dai ka ganna haka, haka yake.
Shi ma yana da gemu?
A, bai da gemu, bai da gemu irin nawa. Abule. Eh, sunan shi Abule. Yana ɗan jiki.
Me yasa kake neman shi? Me yasa kake neman shi?
Saboda na ji wani labari ne a tsuntsayen da suke gidan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Wai kullum Eh, in a buɗe su, in gari ya waye da safe za a buɗe musu ɗakin za su tashi fir.
Bila kenan.
Tantabaru kenan.
Su in a buɗe musu kullum, in a buɗe su za su yi fir.
Haka yake duk shekara.
To ranan sai aka samu matsala. Da aka buɗe su sai suka tashi.
Tantabarun?
Tantabarin.
Nabila?
Eh.
A dai gidan Buhari?
Kaga akwai matsala kuwa.
Eh, a nan.
Akwai matsala.
Eh, wato shine na ce burin zuwan ɗauke ka, zuwan ɗauke shi saboda in kai shi gida mu dinga noma.
Karan nan sai ya cinye shi.